بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu yammaci ne na Alhamis, wacce ta daidai da yammacin 11 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1440, daidai da 16 ga watan 5 shekara ta 2019. Wannan darasi na 290 girma da kuke kallo ke tsoron a jihar Kaduna, Najeriya. Maka sunna a sahabbai, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya idan ba ku manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 59, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in tu'minuna billahi wal yawmil ta'wila. Ma'ana, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗa'a, wa ulil amri minkum, ku yi wa shugabanni ɗa'a, shugabanni daga cikin ku, malamai da shugabanni. Fa fi shay'in, ayayya a cikin wani al'amari, kuka ce ne ya ce hagu, wancan ya ce wancan ya ce fari, wani ya ce baki, wancan ya ce sama, wani ya ce ƙasa, kuka yi jayayya a tsakaninku cikin wani abu, kuka yi saɓani a cikin wani abu, farudduhu ilallahi war rasul, da kuma da wannan saɓani zuwa ga Allah, kuma da wannan saɓani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai da saɓani zuwa ga Allah shine mai da shi zuwa ga littafin Allah Alƙur'ani, mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yana raye a kai hukunci wurin shi, idan ya rasu a kai hukunci gurin sunnar shi, abin da hadisan shi suka tabbatar, to wajibi ne kai musulmi ka yadda da wannan. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, matuƙar kun yi imani da Allah da ranar alkiyama. Allah ya ce zalika khairun, wannan kadai shine alkhairi, wa ahsanu ta'wila, kuma shine Mafi kyawun karke ko mafi kyawun makoma a wurin Allah a ranar alkiyama. A yau za mu tashi aya ta 60, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alam tara ilal ladhina yaz'umuna. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya ya ce, Alam tara, shin kai annabi ba ka da masaniya game da ilal ladhina yaz'umuna, game da waɗannan waɗanda suke riyawa, suke riya cewa annahum amanu bima unzila ilaik, cewa ai su sun yi imani da abin da aka saukar maka na alqur'ani. Wato riyawa suke, yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaik, suna riya cewa sun yi imani da abin da aka saukar maka, wato alqur'ani kenan, suna cewa sun yi imani da alqur'ani. Wa ma unzila min qablik, suna riya cewa sun yi imani da littattafan annabawa waɗanda aka saukar gabaninka, suna riya hakan. Malamai suka ce yaz'umuna, asali lafazin azza'amu ana amfani da shi ne cikin abin da yake asali zato ne ko abin da ba a da tabbas game da shi. Wato wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki cikin mamaki yana faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yana cewa da annabi, ka yi mamakin waɗannan waɗanda suke riya cewa sun yi imani da abin da aka saukar maka na alƙur'ani, kuma sun yi imani da abin da aka saukar wa annabawa kafin kai, shine wa ma unzila min qablika din. Amma tare da haka yuriduna an yatahakamu ila taghut, so suke su kai hukunci, su kai ƙara ya zuwa ga taghut, wato su kai hukunci zuwa ga wani abu wanda ba Allah ba, wani abu daban wanda ba hukunci ne na Allah wanda ya saukar ba. Kaga gariyawar imani da Allah, imani da annabi, da abin da aka saukar mishi, da abin da aka saukar wa annabawa, tare da haka kuma suna ƙoƙarin kai hukunci zuwa ga tagut. Shine yuriduna an yatahakamu ila taghut, so suke su kai hukunci zuwa ga tagutu, wato su kai ma tagutu hukunci. Wa qad umiru an yakfuru bihi, alhalin an umarce su da su kafirce wa shi dagutun, an umarce su da su kafirce mishi. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shi kuwa shaidan so yake ya batar da su bata wacce take manisanciya, wato batar da zai saka su a cikinta, batar da za ta kai su su yi nisa daga gaskiya. Malamai sun yi saɓani game da dalilin saukar wannan aya. Al-Imam Tabarani a cikin littafin shi Al-Mu'jamul Kabir ya ruwaici wannan asari daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce, hadithatun waqa'at fi qatilin bayna Bani Quraizah wa Bani Nadir.
Wani al'amari ne ya faru game da wani da aka kashe a tsakanin manya-manyan ƙabilu guda biyu, ƙabilar Banu Quraiza da ƙabilar Banu Nadir, wato manyan ƙabilu da ke zaune a Madina. Wa kana ba'dhum yuridu tahakuma ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga ciki sai suka nufi kai hukunci zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato suka nufi su kai wa annabi hukunci. Fa'abal munafiquna minhum illa tahakuma ila Abi Barzat al-Aslami al-Kahin. Sai munafukai daga cikinsu suka ƙiyadda a kai wa annabi hukunci, suka ce sai dai a kai wa wani daga cikin malamansu na jahiliya, boka ne daga cikin bokayensu a zamanin jahiliya. Duk abin da ya faru da su wurin shi suke zuwa, in suna da rikici wurin shi suke zuwa ya musu hukunci. Idan an musu haihuwa sukan ɗauki 'ya'yansu su kai wurin shi. Munafukai daga cikin waɗannan sai suka ƙiyadda da a kai hukunci wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai fa a kai hukunci wurin wanda suka saba kai wa hukunci tun a jahiliya, shine Abu Barzat al-Aslami. A wannan lokaci bai musulunta ba. Fa'anzalallahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Haka al-Imam Tabarani ya fitar da wannan asari a cikin littafin shi a lambar asari na 1200 ko kuma 12,040 daidai. To sannan an ƙara ruwaitar wani asari wanda babban malami al'imamu Ibnu Abi Hatimin Razi ya ruwaita a cikin tafsirin nan nashi a lambar asari na 3538. Ibnu Abi Hatim ya ce: حدثنا محمد بن العباس مولى بني هاشم قال حدثنا محمد بن عمرو قال حدثنا سلمة عن محمد بن إسحاق قال حدثني محمد بن أبي محمد عن عكرمة أو سعيد بن جبير عن ابن عباس. Wannan asari Muhammad dan Abi Muhammad, tare da cewa akwai maganganu da malamai suka yi a kan shi, ya ce daga Ikrima ko daga Sa'idu dan Jubair, mana ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas. Ya ce an Ibn Abbasin qal, daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Abdullahi ya ce: kana al-Jalas ibn Samit qabla tawbatihi fi ma balagani wa Mu'tib ibn Qushair wa Rafi' ibn Zaid wa Bashirin. Abdullahi dan Abbas ya faɗi waɗannan mutane guda uku ko mutane guda huɗu. Na farkonsu Aljalas ibn Samit, na biyu Mu'tib ibn Quraish, Qushair afwan, Mu'tib ibn Qushair, na ukunsu shine Rafi'u dan Zaid, na hudunsu shine Bashir. Abdullahi na Abbas ya ce waɗannan mutane guda huɗu kanu yadda'una al-Islam, sun kasance suna da'awar musulunci, amma ba su musulunta ba a wannan lokaci, ba musulmi ba ne, amma suna da'awar cewa su ma musulmi ne. Fada'ahum rijalun min qaumihim min almuslimin fi khusumatin kanat bainahum ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai aka samu wasu mutane daga cikin danginsu, daga cikin musulmi, sai suka kirayi waɗannan mutane huɗu, Jalasu ɗan Samit, Mu'tib ɗan Kushair, Rafi ɗan Zaid, Bashir. Aka samu wasu mutane daga cikin danginsu, musulmi ne waɗannan mutane, sai suka kirayi waɗannan guda huɗu game da wata husuma da ta faru tsakaninsu, sai suka kiraye su zuwa ga hukunci a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana musulmin suka gayyaci waɗancan cewa a kai hukunci wurin annabi, annabi ya je ya hukunci. Fada'auhum ilal kuhan, su kuwa waɗannan mutane sai suka kirayi waɗancan musulmi zuwa ga hukuncin bokaye, hukamil jahiliya. Waɗannan bokaye dama su ne masu hukunci tun a jahiliya. Kaga musulmi daga cikinsu sun kirayi waɗannan mutane huɗu zuwa ga hukuncin annabi, su kuma waɗannan sai suka kiraye su zuwa ga hukuncin bokaye waɗanda suke hukunci tun a jahiliya. Fa'anzalallahu ta'ala fihim, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya game da su waɗannan. Allah ya ce, alam tara ilal ladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk. Shin annabi baka da masaniya game da waɗanda suke riya cewa su ɗinnan sun yi imani da abin nan da aka saukar maka? Abin da aka saukarwa annabi shine alqur'ani. Suna riya sun yi imani da alqur'ani. Wa ma unzila min qablik, kuma suna riya cewa sun yi imani da abin da aka saukar gabanin annabi na littattafai ga annabawa. Suna riya imani da littattafan Allah, alƙur'ani da wanda ba shi ba, amma tare da haka yuriduna an yatahakamu ila taghut, amma fa so suke su kai hukunci zuwa ga tagutu. Kaga tagutu a wannan lafazin, a wannan riwayar, wato su ne alkuhan, bokaye, hukamul jahiliya, masu hukunci a tsakanin mutane tun a jahiliya. A ƙarƙashin wannan malamai suka ce, ashe kai hukunci zuwa ga wani Allah, kai hukunci zuwa ga wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai hukunci ne zuwa ga ɗagutu. Don gashi annabi ya kirayi hukamul jahiliya da taghut. A wancan riwaya ta al-Imam Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir, ya kirayi Abu Barzat al-Aslami kafin ya musulunta a matsayin mai hukunci tsakaninsu a jahiliya, ya kira shi da taghut. Akwai riwayar da ta zo cewa matsala ce ta faru tsakanin wani munafiki da wani bayahudi. Bayahudan ya ce a kai hukunci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Munafikin sai ya ce a kai hukunci wurin Ka'abu dan Ashraf. Kaga a ƙarƙashin wannan riwayar sai ya zama Ka'abu dan Ashraf shine at-taghut din anan da Allah ya ce yuriduna an yatahakamu ila at-taghut, so suke su kai hukunci zuwa ga tagutu. To amma malamai sai suka ce wannan riwayar da ta zo cewa Ka'abu dan Ashraf shine ake nufi da taghut, ko riwayar da ta zo cewa matsala ce ta faru tsakanin wani munafiki da wani bayahudi, suka kai ƙara, wannan ya ce a kai wurin annabi, bayahude kenan, wancan ya ce a kai wurin Ka'abu dan Ashraf. Aka tafi gurin annabi, annabi ya hukunci sallallahu alaihi wasallam. Wannan munafiki ya ce bai yadda ba. Aka kwaso aka dawo wurin Sayyidina Abubakar. Abubakar ya hukunci irin hukuncin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. Wannan munafiki ya ce sam bai yadda ba, a tafi gurin Umar. Aka zo wurin Umar, wannan bai Yahuda ya ce kaji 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 ga abin da ya faru. Umar ya tambayi wannan munafiki, kun je wurin annabi? Ya ce. Kuka dawo gurin Abubakar? Ya ce. Sannan kuka dawo guri na? Suka ce. Kuma kai baka yadda ba? Ya ce eh. Umar ya ce to ɗin jira ne. An fahimta. Riwaya bata tabbata ba jama'a, bata tabbata ba. Eh, bata tabbata ba. Umar ya ce a jira shi, da ya shiga gida ya fito sai ya datse kan wannan munafikin.
Malamai suka ce wannan riwayar an ruwaito ta daga Ibnu Abbas. Al-Imam Ibnu Jarir tabari ya ruwaice ta daga Ibnu Abbas ta hanyar almajirin Ibnu Abbas mai suna Muhammad Ibnu Abi Saleh. Ibnu Abi Saleh ya zama riwaya ce shi kuma aka yi daga gare shi aka samu Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi. Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi, ma'ana riwayatu Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi an Abi Saleh an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Malamai suka ce wannan riwayar, tare da mafi yawancin malaman tafsiri suna faɗinta in sun zo fassara wannan ayar, suka ce riwaya ce da bata tabbata ba, saboda a cikin isnadinta akwai shi Alkalbi, Muhammad ibn Sa'ib Alkalbi. Malaman hadisi suka ce muttahamun, muttahamun. Na fata mun fahimta. Don haka asalin bai tabbata ba, tare da ya shahara a cikin littattafan tafsiri ƙarƙashin wannan ayar da bakunan malaman tafsiri, amma dai riwayar bata tabbata ba. Don haka riwayar da take daidai, wannan ayar ta sauka ne game da munafukai waɗanda suke riya cewa sun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi na Alƙur'ani, kuma sun yi imani da abin da aka saukar na littattafai ga annabawa kafin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da yake riyawa suke, za'amu ne, ina fata mun fahimta, suna riyawa ne. Allah sai ya ce tare da da'awar imani da littafin Allah Alƙur'ani da sauran littattafai, tare da haka kuma yuriduna an yatahakamu ila taghut, su suke su kai hukunci zuwa ga taghut, wa qad umiru an yakfuru bih, alhalin an yi umarni da a kafirce wa ɗagutu. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shaiɗan so yake ya batar da su bata wacce take mai nisa, bata da za ta nisanta su daga shiriya da gaskiya. Malamai suka ce wannan ayar, ko da yake ta sauka ne game da munafukai, ko da yake ta sauka ne da sababi, amma dai malamai suka ce wal ayatu ammatun fi kulli man adala anil kitabi was sunna. Wannan ayar ta game duk wani wanda ya kauce wa kai hukunci zuwa ga Alkur'ani da sunna, wa radiya tahakuma ila ghairihima, ya yadda ya kai hukunci zuwa ga wani Alkur'ani da sunna. Wannan ayar da shi take, ina fata mun fahimta. Don haka dukkan wanda aka kiraye shi zuwa ga Alkur'ani da sunna, ko kuma yana ganin kuskure ne a kai hukunci zuwa ga Alkur'ani da sunna, ko a kai hukunci zuwa ga Annabi, ko a kai hukunci zuwa ga sunnar shi, to duk ma wanda ya kai hukunci zuwa gare shi, lallai ya kai hukunci ne zuwa ga tagutu. Ina fata mun fahimta. Da haka malamai suka ce at-taghut a wannan ayar kullu manhajin yukhalifu manhaj Allah wa rasulihi, duk wani tsari na mulki da tsari na gudanarwa wanda ya saba wa tsarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan tsari ko shakka babu ya zama tsari ne na ɗagutu. Ina fata mun fahimta. Kaga wannan a dunkule kenan. Duk wani tsari da ya saba wa tsarin Allah da manzon Allah, alkitabu was sunna, to tabbaci hakika wannan tsari ne na ɗagutu. Tsari ne na ƙasa, tsari ne na jiha, tsari ne na kaza, tsari ne na kaza. Duk wani tsari da ya saba wa tafarkin Allah, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan tsari ne wanda yake kana iya kiran shi da tsari ne na ɗagutu, wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni ne da a kafirce mishi, kada a yadda da shi, kada a yi imani da shi, kada a kai hukunci zuwa gare shi. Don haka wannan ayar, kamar yadda kuka ji, aya ce da take zargin duk wanda ya kauce wa hukuncin Alkur'ani da sunna, Ya kai hukunci zuwa ga wani Alƙur'ani da sunna, wanda ayar ta kira wannan abin da ɗagutu. Ina fata mun fahimta. Don haka wannan ayar, kamar yadda kuka ji, tana magana ne akan munafukai da inkarin da'awar imani da suka yi, don aikinsu ya warware da'awar imani da suka yi. Ko da ka yi da'awar imani sai ka kai hukunci ga wani Alkur'ani da sunna, to sai ya zama imanin da kai da'awa, da'awa ce kawai, za'amu ne kaɗai, riyawa ce, ba imani ne na gaskiya ba. Ina fata mun fahimta. Don haka sai ya zama waɗannan waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce yaz'umuna, suna riyawa, malamai suka ce munafukai ne, saboda ayar gaba da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, suwa kenan? Zuwa ga waɗancan, ai azza'imina lil iman, waɗanda suke riya imani da abin da aka saukarwa annabi, suke riya imani da abin da aka saukarwa annabawa kafin shi. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su ta'alau ila ma anzalallah, ku taho ya zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, ai fil qur'ani min al ahkam, aka ce ku taho ya zuwa ga hukuncin Alqur'ani, ku taho ya zuwa ga hukuncin Allah da manzon Allah. Ta'alau ila hukmillahi wa rasulih, ku taho ya zuwa ga hukuncin Allah da manzon Allah. In aka kira su aka ce ku taho don Allah da annabi ya muku hukunci, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, to zaka ga munafikai suna kau da kai gabarinka, suna kau da kai ga kin yi maka biyayya. Ina fata mun fahimta. Wannan yana daga cikin ɗabi'un munafukai, idan aka kiraye su ya zuwa ga imani, ya zuwa ga hukuncin annabi sallallahu alaihi wasallam, kau da kai suke gabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka lura da wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Wannan ayar ta zo da wani salo na zance, madadin a kawo damiri sai aka kawo suna ƙarara a madadin damirin, sai ya fa'idantar da mu cewa ashe waɗannan da Allah ya ce wa idza qila lahum, wanda damirin na komawa zuwa ga waɗancan da Allah ya ce alam tara ila alladhina yaz'umuna, alladhina yaz'umuna sune qila lahum, in aka ce da su ta'alau ila ma anzalallahu, ku taho ya zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, wa rasulihi, ko ila ma anzalallahu wa ila rasul ra'aita almunafiqina, zaka ga munafikai, ashe waɗancan munafikai ne. Ina fata mun fahimta. Ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa. Kaga wannan shi ake kira da al-izharu fi mawdi'il idmar. Ya kamata a kawo zamiri ne ko? Sai aka kawo suna zahiri a inda ya kamata a kawo zamiri. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasul, madadin a ce ra'aitahum sai aka ce ra'aital munafiqin, sai aka faɗe su da sunansu na yanka. Ina fata mun fahimta. Dan a nuna maka cewa waɗancan alladhina yas'umuna, waɗanda suke riya imani da Alƙur'ani da sauran littattafai, ba wasu bane fa da suka wuce munafukai, munafukai ne. Ra'aital munafiqin, zaka ga munafukai. Kaga sai aka faɗe su da sunansu Wanda hakan yana bayyana maka illiyatul hukumi, illar da ta sa aka hukunta su, aka hukunta su da munafunci. Wace illa ce? Shine in aka kiraye su zuwa ga abin da Allah ya saukar, aka kiraye su zuwa ga hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka ga suna kau da kai. To kau da kai alama ce ta munafukai, madadin a ce alama ce ta su, ta yiwu baka gane su suwaye ba, sai aka faɗi su da sunansu na yanka don ka gane alama ce ta munafukai. Alama ce ta munafunci a kira mutum zuwa ga hukuncin Allah ya kau da kai, a kira mutum zuwa ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kau da kai. Wannan alama ce ta munafunci. Ba wai hukuncin Allah kaɗai munafukai suke kau da kai gabarin shi ba, hatta idan aka kiraye su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa musu Allah gafara, gafara za a roƙa musu Allah, kau da kai suke yi. Ba wai hukunci ba ma, a roƙa musu gafarar Allah ma kau da kai suke. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasuddunahum mustakbirun. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, ta'alau, ku taho, yastaghfir lakum rasulullahi, ku taho annabin Allah ya roƙa muku gafarar Allah saboda laifin da kuka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lawwaw ru'usahum, sai su kau da kai, sai su kau da kai, da kaga haka sai su kau da kai, ba ma sa so nema musu gafarar ma, ba sa so don ba su yi imani da shi ba. Ina fata mun fahimta. Imaninsu na baka ne, imaninsu na riyawa ne, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce yaz'umuna. Don haka in ma sun faɗa da baka to ƙarya suke, imanin baka ne bai kai zuci ba. Ina fata mun fahimta. Don haka wannan yana daga cikin alamar munafunci, a kira mutum zuwa ga hukuncin Annabi, zuwa ga hukuncin Allah, sai a ga yana kau da kai. Ko da ya yi da'awar musulunci da imani, to akwai matsala a cikin imanin shi da musuluncin shi. A wasu ayoyi a cikin Suratun Nur, Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana wata alama ta munafukai, kau da kai da suke yi in an kiraye su zuwa ga hukunci da Annabi zai yi musu su kau da kai. Suna kau da kai ne in sun tabbatar ba su da gaskiya. Suna kau da kai ne in sun tabbatar in an zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam to ba zai ba su gaskiyar ba, ba zai danne wancan ya ba su gaskiya ba. Amma idan sun tabbatar suke da gaskiya, to gurin Annabi suke zuwa don sun san baya zalunci. Ina fata mun fahimta. Da haka in ba su da gaskiya, in suna son su yi zalunci, in sun yi magudi, to in an kiraye su zuwa ga hukuncin Annabi kau da kai suke yi, yasudduna anka sududa. Dan haka sun gwammace su kai gurin wane, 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 wanan da duka wannan ayar da muka karanta a yau ta bayyana cewa ɗagutu ne. Ina fata mun fahimta. Amma fa in sun tabbata suke da gaskiya, to za su yi duk yadda za a yi sai an kawo hukunci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya ce, laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wa yaquluna amanna billahi. Munafukai suna cewa ai mun yi imani da Allah. Kaga za'amin kenan, riyawar kenan. Amanna billahi wa bir rasul, ai mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ata'ana, kuma mun yi da'a, mun yi biyayya, mun bi. Allah sai ya ce thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik. Sun faɗi da baka cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi, sun yi da'a, amma fa wasu daga cikinsu sai su juya baya, su kau da kai ga ƙin bin yadda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ya faɗi hukuncinsu, ya ce wa ma ula'ika bil mu'minina, waɗannan ba muminai ba ne. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum, idan aka kiraye su ya zuwa ga Allah da manzon Allah don shi annabin ya hukunci a tsakaninsu, Allah sai ce idza fariqun minhum mu'ridun, zaka ga daga cikinsu suna kau da kai. Kaga kau da kai din kenan, yasudduna anka sududa din kenan, ay yu'riduna anka i'radan, sai su riƙa kau da kai. Idza fariqun minhum mu'ridun, sai Allah ya ce wa in yakul lahumul haqq, idan ya zama abin da suka yi saɓani a cikin shi suke da gaskiya, su munafukan, ya atu ilaihi muz'inina, to zaka ga cikin gaggawa sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In suna da gaskiya su kawo hukunci gurin Annabi ba dan sun yadda da hukuncin shi ba, a sai sun tabbatar gaskiya suke da ita, shi din ba za a yi zalunci da shi ba, amma ba wai sun yadda da hukuncin shi ba ne. Idan ku suna nufin zalunci da danniya da rashin adalci, to sai dai su kai hukunci gurin wata doka daban, dokar da ba ta musulunci ba. Shine Allah ya ce wa in yakul lahumul haqq, in ya zama a wannan saɓani da suka yi suke da gaskiya, ya'tu ilaihi muz'inin, to za su zo wurin Annabi cikin gaggawa suna masu jawuwa ya zuwa ga hukuncin shi. Allah ya ce a fi qulubihim marad, cuta ce ta munafunci a cikin zuciyarsu ta sa suke kaucewa daga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko kuwa suna tsoron kada Allah da manzon Allah su zalunce su ne ta sa suke ƙin kai hukunci zuwa ga Annabi. Ma'ana suna gudun Allah zai zalunce su, Annabi zai zalunci ne, ta sa suka kauce wa hukunci ya zuwa ga kai hukunci zuwa ga Annabi. Allah sai ya ce ko ɗaya, bal ula'ika humuz zalimun, ai waɗannan mutane azzalumai ne. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya bayyana matsayar munafukai game da kai hukunci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya bayyana matsayar muminai masu imani. Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ula'ika humul muflihun. Zancen masu imani a duk sa'ad da aka kiraye su ya zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don shi annabin ya hukunci a tsakaninsu, maganar da mumine zaka ji suna yi cewa suke sami'na wa ata'ana, mun ji kuma mun yi biyayya. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu rabauta da aljanna duniya da lahira. Allah ka samu daga cikinsu. Waɗannan ayoyin sai suke bayyana mana daga cikin ɗabi'a ta munafukai, idan har sun tashi kai hukunci cikin husuma da ta faru tsakaninsu, in su ke da gaskiya sai su kawo wa shari'ar musulunci, idan kuwa ba su ke da gaskiya ba to sai su kai ƙara gurin wata shari'a daban da shari'ar musulunci don nufin zalunci, don nufin danniya, don a ɗauki gaskiyar wani a basu. Wannan yana daga cikin ɗabi'a ta munafukai. Idan ka haɗa wannan ayar da muke tafsirinta, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa, suna kauda kai gabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan har sun tabbatar ba su da gaskiya. A wannan ayar, a waccan ayar ta Suratul Nur sai ya bayyana cewa in har suke da gaskiya to sai su kai hukunci wurin Annabi ba dan sun yadda da hukuncin shi ba, za su kai hukunci gurin shi ne don ya tabbatar musu da dama gaskiyar da take tasu ce.
Wannan sai ke suranta mana kai hukunci zuwa ga wani Allah mutlaƙan kafirci ne. Mafi muni shine ya zan kana kai hukunci zuwa ga wani ne don ya danne gaskiyar wani ya baka wannan gaskiyar da ba taka ba. To wannan shine hali mafi muni. Abin da yake wajibi ga dukkan musulmi jama'a shine at-tahakumu ila Allah wa rasulihi, at-tahakumu ila al-kitabi was sunna, kai hukunci zuwa ga Alqur'ani da sunna cikin duk wani rikici da saɓani da ke faruwa tsakanin musulmi. Duk rikicin da zai faru tsakanin musulmi, lallai ne musulmi su riƙa kai hukunci zuwa ga Alkur'ani da sunna, ya zama hukuncin da za a yi musu hukunci ne na shari'a. Don haka wannan ayar tana bayyana mana cewa munafukai ba su jawuwa ya zuwa ga hukuncin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani. Shi yasa a aya ta 62 Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa kaifa idza asabatuhum musiba.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa kaifa idza asabatuhum musibatun, yaya halin waɗannan munafukai zai kasance, yaya za su yi? Shine fa kaifa idza asabatuhum musibatun, yaya za su yi idan wata musiba ta same su, yaya halin su zai kasance, a wani hali za su tsinci kawunansu a sa'ad da wata musiba za ta sauka gare su ta same su, bima qaddamat aidihim, ta sanadin abin da hannayensu ya aikata. Ma'ana ta sanadin abin da suka aikata, ai ma fa'aluhu min al-ma'asi, abin da suka riƙa yi na sabon Allah Maɗaukakin sarki, allati min jumlatin at-tahakumu ila ghairillahi, wanda daga cikin jimillar sabon Allah da suka riƙa aikatawa shine bima qaddamat aydihim din, daga ciki akwai at-tahakumu ila taghut, kai hukunci zuwa ga tagutu. Wani hali za su tsinci kansu a ciki? Fa kaifa idza asabatuhum musibatun, a wani hali za su samu kansu a ciki su waɗannan munafukai, bima qaddamat aydihim, idan har wata musiba ta same su ta sanadin abin da hannayensu ya aikata. Thumma ja'uka yahlifuna billah, to sa'an nan sai su zo wurinka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna masu neman uzuri da hanzari. Yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, suna cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Ai wallahi da kaga mun kai hukunci wurin wane da wane, wallahi ba wani abu muka nufa ba illa ihsanan, wallahi gyara muka nufa ya manzon Allah, wa tawfiqan, wallahi mun nufi sasanci ne a tsakanin mutane. Ai da kaga su ne masu hukunci tun a jahiliya, ai su ne gwamnati take a hannunsu, wallahi da kaga mun kai hukunci ai kyautatawa muka nufa da sasanci tsakanin mutane, dan kan mutane ya haɗu, dan kada a raba mutane, kada a raba ƙasa. In aradna illa ihsanan wa tawfiqa, haka suke cewa. Ina fata mun fahimta. Ma'ana abin da suka aikata musiba za ta sauka gare su. Idan musiba ta sauka gare su, to babu inda suke guduwa sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take za su zo gurin annabi suna rantsuwa, rantsuwa irin ta ƙarya, suna cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa.
In a nan malamai suka ce in ce annafiya. Asali in ana iya asalinta daga inna ce, sai ta zama mukhaffafatun min thaqila, ma'ana inna da nauyi akan nunun. To idan aka rage nauyin nunun ɗin nan sai ya zama in da ɗauri. To in da ɗauri tana iya ta zama shartiyyatun, akwai in shartiyya ta sharadi, ita ce irin ta muka wuto a baya, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ta sharadi ce nan. To sannan akwai in al-mukhaffafa min ath-thaqila, in wacce aka rage mata nauyi, ita ce mai alfiya yake cewa wa khuffifat inna faqalla al-amalu wa talzamu al-lamu idha ma tuhmalu farubbama istughniya anha in ba da ma natiqun aradahu mu'tamida. Ma'ana ana rage wa inna nauyi ta zama in mukhaffafa min ath-thaqila. Idan aka rage mata nauyi, to malaman larabci sun karanta i'malin ta, aikatar da ita irin aikin asalin inna musaqqala, shine wa khuffifat inna faqalla al-amalu. To sannan idan aka in ta zama mukhaffafa min ath-thaqila takan zo da ma'ana ta ma'an nafiya. To ita ce ma'anar da ta zo da ita a nan. In aradna ai ma aradna, ai ba mu nufi komi ba ya manzon Allah da kaga mun kai hukunci wurin wani ba kai ba, ai ba wani abu muka nufa ba illa ihsanan, sai gyara. Mun nufi gyara ne a cikin al'umma, ai al'umma tana da buƙatar gyara, gyara muka nufata ya manzon Allah. Wa tawfiqa, sai ka ji suna cewa wallahi mun nufi daidaita tsakanin mutane ne, an so a kawo tsarin da kowa zai yadda da shi ne, shi yasa aka aje shari'ar kai kai manzon Allah. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ce ula'ika, kaga waɗannan, ai isharatun ilal munafiqina, ishara zuwa ga waɗannan munafikan. Ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah yana sane da duk abin da ke cikin zukatansu na munafunci da makirci da yaudara. Allah duk yana sane da shi. Don wannan maganar da suke faɗawa annabi yaudara ce, ita kanta rantsuwar da suke yaudara ce. Irin yadda za ka ga a yau mutane suna yi, za su yi duk yadda za a yi su kare dokokin da ba na Allah ba. In ka ce wannan dokar fa ba ta Allah ba ce, kai musulmi da kake kare ta, sai ce a wallahi ai mun so daidaita mutane ne, ai mun so a kawo tsarin da zai sa kowa ya yadda da shi. Don haka sai ka ji suna cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Kai ka ce waɗancan waɗannan wasiya suka bar musu. Ina fata jama'a mun fahimta. Kazalika ma atal ladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bi. Yadda waɗancan suka faɗi haka waɗannan suke faɗi a yau. A yau za ka kalli musulmi ka ce wani me yasa ba za ka kai, me yasa ba za ka yadda kai tahkimu shari'ati ba, ka yadda da shari'ar musulunci, me yasa, me zai hana ka? Sai ce wallahi ai abin da yasa kaga dokokin nan na ƙasa, ƙasar ai kaga ai an yi amalgamation, ai akwai musulmi da wanda ba musulmi ba, to kuma kaga dole a daidaita mutane akan dokar da kowa ya yadda da ita. Kaga ai in aradna illa ihsanan wa tawfiqa din kenan, haka suke faɗi. Shine Allah ya ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, waɗannan su ne waɗanda Allah yana sane da duk abin da ke cikin zukatansu. Fa'a'rid anhum, kai annabi kau da kai gabarinsu, ma'ana da'ahum fala tu'aqibuhum, bar su kada kai musu uquba, kada ka sa a kama su, kada a kashe su, kada a yaƙe su. Shine fa'a'rid anhum, kau da kai gabarinsu. Kaga an umurci annabi da ya kau da kai gabarin waɗannan munafukan, kada ya yaƙe su. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya umurci annabi da kada ya yaƙe su? Malamai suka ce lil maslahati, Saboda maslaha, saboda maslaha. Don yanzu idan Annabi ya daga takobi ya yaƙi waɗannan munafukan waɗanda a zahiri sun bayyanar da musulunci, suna kalmomi na imani, ana sallah tare da su, ana fita jihadi, ana aura daga gare su, ana aura musu. Yanzu idan Annabi ya yaƙe su daga waje, me za a kalla? Wace sura ce za a hanga? Za a ga Annabi yana kashe sahabban shi, amma fa shi ya san munafukai ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki, saboda maslaha da tarbiyya, Allah sai ya ce wa Annabi fa'a'rid anhum, kau da kai gabarinsu, bana da'ahum fala tu'aqibuhum lil maslaha, saboda maslaha rabu da su, kada ka yaƙe su. Ko kun fahimta jama'a? Shine dai irin abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya sanar da shi wasu munafukai waɗanda suna tare da sahabban Annabi, komi na addini tare da su ake yi. Umar ya nemi izinin Annabi, ya manzon Allah, a nuna su duk a kashe su mana. Annabi sai ya ce a'a, rabu da su, li'alla ya tahaddatha nasu anna Muhammadin yaqtulu ashabahu, saboda kada mutane su tafi suna ba da labari ai Muhammadu na kashe sahabban shi. Don daga waje in ka kalle su ai ba su da bambanci da musulmi. Irin munafukai a yau, kayansu irin na musulmi ne, magana su irin ta musulmi ne, suna sallah, suna zuwa aikin hajji, amma fa munafukai ne, sam ba su yadda da shari'ar musulunci ba. To yanzu a sa'ad da za a ce a yaƙi waɗannan mutanen, me zai faru? Abu na farko, ku ɗin kun rage ma kanku wato kwarjini a idon waɗanda ba ku ba, kafirai. Sannan abu na biyu, daga waje kafirai za su ce to gashi suna yaƙar junansu. Wannan sai ya nuna mana wani darasi na tarbiyya a duk tafiya ta da'awa ko a tafiya ta addini, to ba a rasa munafukai waɗanda suke yi wa wannan tafiyar ko wannan da'awar zagon ƙasa daga cikinta, daga jikin wannan da'awar. Ba a rasawa. Duk da'awa sai an samu, musamman da'awa ta gaskiya a bisa tafarkin annabawa. Tarbiyyar da za mu koya da darasi da za mu koya a nan shine yaya za a mu'amalanci waɗannan mutanen masu yi wa da'awa kafar angulu, masu ɗaura wa da'awa jakar tsaba, masu yi mata makirci a ƙarƙashin ƙasa. Ya za a mu'amalance su? A fito fili a yaƙe su? Wannan bai dace da tafarkin Annabi gurin mu'amalantar munafukai ba. Ba haka Annabi ya mu'amalanci munafukai yadda Allah ya umurce shi ba. A fito fili a kashe su, a raba gari da su, a kore su daga tafiyar ko daga da'awar, ko a dakatar da su daga makarantar. A wannan ba ita ce maslaha ba. Mece ce maslaha? Shine fa'a'rid anhum. Ya Annabi ya mu'amalanci waɗannan munafukan? Ya Annabi bai raba masallaci da su ba, haka ne? Annabi bai bar sahabbai sun kashe su ba, haka ne? Ba a yaƙe su ba, haka ne? Amma kuma ta gefe guda Annabi bai ja su jika ya mai da su sakatarorin shi ba. Annabi bai naɗa su a matsayin malamai masu wa'azi su tafi guri kaza su yi wa'azi, su yi alƙalanci ko su karantar. Annabi bai naɗa su wani mukami ba. Fil jumlati dai ana ta tafiya tare da su, dan kasantuwarsu tare shi ma yana da nashi fa'idar. Ina fata jama'a mun fahimta. Rashin hikima ne kun gano wani ya nemi ku kafar angulu ku fito ku yi faɗa da shi. Akwai rashin hikima jama'a, akwai rashin ƙwarewa, kuma akwai rashin haskakuwa da hasken annabawa. Don ga yadda Annabi Allah ya umarce shi da ya fa'a'arid anhum, kau da kai gabarinsu. A yaƙoƙi da yawa za a tafi tare da su, za a tafi, don haka yawansu sai ya sa ya zama musulmi suna da kwarjini a idan kafirai, Amma tare da yawan munafukai. Duk wannan yana daga cikin hikima ta da'awa da ta gudanarwa. Amma da zarar an gano wane na da matsala, sai a tada hayaniya, sai an kore shi, sai an dakatar da shi, sai an yi kaza. Na rantse da Allah, wannan bai dace da tarbiyyar da Allah ya ɗora annabi a kai ba. Ku ji wa fa'a'rid anhum, kau da kai gabarinsu, da'ahum fala tu'aqibuhum. Ashe a sa'ad da matsala za ta faru tsakaninku ku musulmi, ku kasa haƙuri da gudanuwa da junanku, wannan ya kai wannan kotu, wannan ya ɗiba ya kai wannan kotu, yana nuni akan duk ba ku da hikima, ko kuma akwai son zuciya da yake yi muku jagoranci, ba dai sunna ba, ba dai salafiya ba jama'a. Dan da'awar salafiya jama'a ba son zuciya ba ce. Da'awar salafiya da gasken salafiyanci ne. Dan in dai da gaske ka ce za ka bi salaf, ka ji yadda salaf suke. Annabi shi ne salaf na farko, ka ji yadda annabi ya ɗora shi a kai. Fa'a'rid anhum, ka kau da kai gabarinsu. Amma me yasa ne jama'a, da zarar wani abu ya faru tsakaninmu ba mu iya haƙuri, ba mu da hikimar iya manejin saɓani tsakaninmu? Saɓani zai faru da ɗan uwanka a da'awa, a makaranta guda, a masallaci guda, amma sai ka tara ƙarfin faɗa da shi kamar yadda za ka yi faɗa da kafirin da bai taɓa shinshinan ƙanshin addini ba. Ka kasa ba ɗan uwanka uzuri, amma kuma kana iya baiwa wani kafiri uzuri. Wannan fa in ma ba a tabbatar ɗan uwan naka munafunci yake maka ba, makirci yake maka. Wannan ana magana akan bambancin ra'ayi ko saɓani, ina ganin kaza, a'a ba kaza ba ne. Nan da nan saboda tsabar sakin baki da yake faruwa a tsakanin Ahlus sunna a yau, sai ka ji Ahlus sunna saɓani ya faru da ɗan uwan shi, saɓani basit, ƙanƙanin saɓani, sai ka ji yana jifa ɗan uwan shi da munafunci. Wani ai nifaqa, wani ai kaza, wani ai kaza. To kaddar da gasken munafiki ne, kaddar da gasken makirci yake yi wa tafiyar ku ko ƙungiyar ku ko da'awar ku, kaddar da gasken ta ƙarƙashin ƙasa haɗa kai yake da maƙiyanku ana yaƙar ku. Kun tabbatar da gaske ne, ba jita-jita ba, ba an ce ya ce ba, ba an bugo min waya ba, ba an turo min text message ko an yi min sharing ta WhatsApp ba. Don yanzu duk waɗannan da su ne ake bi ana keta mutane jama'a. Masallaci guda sai a raba kan mutane, makaranta guda sai a raba kan mutane, ba da jita-jita ba. Ya tabbata yana muku kafar angulu, yana haɗa kai da kafirai da maƙiyanku ana faɗa da ku. Har yanzu a musulunci, a tarbiyya ta sunna, tarbiyyar da Allah ya ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kai, har yanzu ana cewa ku kasance tare da shi. Fa'a'rid anhum, kau da kai gabarin shi. Don haka yadda za a mu'amalanci waɗannan in sun bayyana a cikin tafiya jama'a, shine ba za a ba su wani matsayi ba, wani mukami ba za a ba su ba, ba za a tattara musu takaddu masu muhimmanci na masallacin ko da'awar ko ƙungiyar ko tafiyar ba. Kuna fahimta jama'a? Ba za a kai su wani office, sensitive office wanda yake da tasiri ga tafiyar da'awar ko masallacin ko ƙungiyar ba. Za dai a tafi da su fil jumlati, za a tafi da su. In za a yi taro za a kira su, har ma a ce wane me kake gani, a yi musu mudara. Ina fata mun fahimta. Amma dai ba za a naɗa su wani mukami mai muhimmanci ba. Amma a ce a raba gari, a raba jiha, a yaƙe su, a kore su, a dakatar da su, to wannan ya saba wa da'awa ta sunna jama'a, ya saba wa da'awa ta sunna. Ba haka ake mu'amalantar munafukai ba. Akwai asari da al-Imamu Ibnu Abi Shayba, al-Imamu Abubakar Ibnu Abi Shayba a cikin Kitabul Iman. Kitabul Iman, asarin yana nan a cikin Kitabul Iman, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji wani sahabi yake cewa a wancan lokaci a zamanin Annabi mukan fita yaƙi, mu sahabbai a tare da mu akwai munafukai. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba mu nasara, ya ƙarfafe mu da yawan munafukai da ke cikinmu. To wannan jama'a yana daga cikin abin da musamman masu da'awa da shugabanni da jagorori na da'awoyi da ƙungiyoyi da na masallatai su lura da shi jama'a. Fa'a'rid anhum, kau da kai gabarin su waɗannan munafukai, da'ahum fala tu'aqibuhum, rabu da su saboda wata maslaha, wa'izhum, amma dai ka yi musu wa'azi. Kaga ba cewa akai an ƙyale su su ci karansu ba babbaka ba, a an ƙyale su ne ba za a ɗauki mataki na a dakatar da su, mataki na a yanke su, mataki na a kyare su daga tafiyar ba. A za a rabu da su ne, ba za a yi musu ukuba ba, ba za a ce a tafi a kama su ba, ba za a ce a tafi a kai su kotu ba. A fa'a'rid anhum wa'izhum, amma kai Annabi kai musu wa'azi, yi musu wa'azi, ka faɗakar da su. Kenan su ma sai a riƙa kiran su ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, ana musu wa'azi, ana nuna musu wani eh abun fa da kake mun sani, ka bari. Wa'izhum, kai musu wa'azi kai manzon Allah. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, kuma ka faɗa musu a karan kansu, ka faɗa musu magana wacce take mai matuƙar tasiri a cikin zuciyarsu. Malamai suka ce ai insahhum fi ma bainaka wa bainahu, kai musu nasiha kai da su, wato ba sai an tara mutane ba. Kun fahimta jama'a? Insahhum fi ma bainaka wa bainahum wa qul lahum fi anfusihim, ka faɗi musu a keɓe, qaulan baligha ay nushan balighan yusjiruhum, a keɓe ka ja su ka faɗa musu wane eh ka bar abin da kake, wane babu kyau, kaza fa da kake ba daidai ba ne, in fa baka bari ba to fa kaza. Shikenan sai a ƙyale shi. In an fito waje kuma sai a gaggaisa a gaggaisa, shikenan a ci gaba da mu'amalar rayuwa. Ina fata jama'a mun fahimta. Wannan yana daga cikin hikimar zaman Annabi lafiya, musamman kasantuwar shi a Madina bayan bayyanar munafunci da munafukai. Don haka Annabi ya gudanar da su har rayuwar shi ta ƙare. Annabi bai yaƙe su ba, bai raba gari da su ba, Annabi bai sa an ɗauki mataki na ƙarfi na yaƙi a kansu ba. Haka aka ci gaba da su, aka ci gaba, aka ci gaba. Kuma Annabi bai ɗora su akan wani matsayi ko wani mataki wanda yake mai muhimmanci ba. Ina fata jama'a mun fahimta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya, Allah ya ɗora Annabi akan tsari wanda yake ya kai matuƙa wurin iya siyasar gudanarwa, wurin ƙwarewa game da gudanar da mutane. Don haka ba kowa ba ne zai iya zama irinka. Wani zai iya zuwa don wata buƙata ya shiga cikinku, in bai samu buƙatar shi ba ya muku makirci. Idan kuka kore shi to asali akwai wasu daga waje suna kallon ku a tare, kwarjininku yana kama su, yana sa ba su iya ɗaukar mataki na yi muku makirci, saboda suna ganin kuna da yawa, kuna da ƙarfi, kuna da kaza. Amma a lokacin da kuka yayyaga kawunanku, kuka kikketa kanku, kuka yanke wannan ya yanke, kuka yanke nan, aka yanke wancan ɓangaren, wancan ya ja gefe, to a wannan lokacin ba ku da wani kwarjini a wurin maƙiyanku. Zassauƙi za su iya yaƙar ku kuma su yi nasara a kanku, don ba ku bi tsari da tafarki na sunna wurin mu'amalantar waɗanda suka bayyana da matsala a cikinku ba. Ina fata da ma mun fahimta. Don haka waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe su ne game da munafukai waɗanda suke ƙin kai hukunci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke yadda da hukuncin tagutu. A aya ta 64 Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana cewa ba.
Babu wani manzo da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko face sai ya zan manufar aiko shi shine don a yi mishi da'a, a bi umarnin shi, a yi mishi biyayya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min rasulin.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko wani manzo daga cikin annabawa ba, illa liyuta'a bi idhnillah, sai don a yi mishi da'a da izinin Allah bisa ga umarnin Allah. Ma'ana dukkan annabawa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su ne zuwa ga mutanensu don mutanensu su yi musu da'a, su yi musu biyayya. Daga cikin da'ar da biyayyar da za a yi wa annabawa shine kai hukunci zuwa gare su. Mujahid daga cikin tabi'ai ya ce ai faradtu ta'atahu ala man ursilahu ilaihim, an farlanta yi wa annabi da'a ga dukkan waɗanda aka aiko annabi zuwa gare su. A wani lafazi ya ce la yuti'u ahadun illa bi izni, ma'ana abin nufi wani ba zai taɓa iya yi wa annabi da'a ba sai da izinin Allah. Ma'ana izinin Allah, umurnin Allah, umurnin Allah na ƙaddara, umurnin Allah na shari'a. Umurnin Allah na ƙaddara, duk sa'ad da kaga kayi wa wani annabi daga cikin annabawa da'a, ka bi manzon Allah, kana bin shi sau da kafa, to wannan biyayyar da ka gani ka ganka akan biyayyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara maka, haka ya kaddara maka. To sannan kuma umarni na Allah Maɗaukakin sarki illa bi iznillahi, ay amrullahi shar'i, umarni na Allah, umarni na shari'a, ma'ana umarni da zai zo daga wurin Allah na ayi wa annabi da'a, to wajibi ne akan dukkan wanda aka aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dukkan wannan al'umma wajibi ne ta yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama da'a, kamar yadda dukkan annabawan Allah, Allah ya aiko su ne don mutanensu su yi musu da'a, su yi musu biyayya. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah, ba mu aiko wani manzo daga cikin annabawa ba illa li yuta'a, sai dan a bi shi, a yi mishi da'a, a yi mishi biyayya bi idhnillahi, da izinin Allah. Walau annahum idh zalamu anfusahum, da a ce su waɗannan munafukai a sa'ad da suka zalunci kawunansu, wato suka zalunci kawunansu ta hanyar kai hukunci zuwa ga ɗagutu. Idh zalamu anfusahum, da a ce su waɗannan munafukai a sa'ad da suka zalunci kawunansu saboda sun kai hukunci zuwa ga ɗagutu, ja'uka, da za su zo gurinka suna masu tuba ga Allah, suna masu neman hanzari daga zunuban da suka aikata, fastaghfirullaha, su nemi gafarar Allah, wastaghfara lahum rasul, kuma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara a wurin Allah, ma'ana su tuba zuwa ga Allah, sannan su zo wurin annabi ya nema musu gafarar laifin da suka yi a wurin Allah. Lawajadullaha tawwabar rahima, da sun yi haka da sun tadda Allah mai yawan karɓan tuba ne, ma'ana da Allah ya karɓi tubansu. Da sun tadda Allah, Allah mai yawan rahama ne, da Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama. Ma'ana wannan ayar a cikinta har yanzu Bushara ake ga waɗannan munafukan a munafuncin da ku taho ku tuba, an fahimta, ku taho ku tuba, ƙofar tuba ba a rufe ta ba, ku taho, kun kai hukunci ga wani Allah, to ku dawo ku tuba, ku roki Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta muku. To sannan ku zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sa'ad da yake raye, ku nemi Annabi ya roƙa muku Allah, Allah ya gafarta muku. Da za ku yi haka, to da kun tadda Allah Maɗaukakin sarki mai yawan karɓan tuba ne, kuma Allah mai rahama ne. Allah Maɗaukakin sarki ka yi mana rahama, Allah ka yafe mana. Wannan ayar malamai suka ce ba tana nufin cewa a yanzu in ka yi laifi ka tafi kabarin manzon Allah ba ne. Wannan ayar ba haka take nufi ba. Abinda ayar take nufi, da waɗannan munafukai a sa'ad da suka kai hukunci ga wani Allah, suka kai hukunci ga ɗagutu, da sun zo wurin Annabi suna masu tuba ga Allah, sun nemi Annabi ya roƙa musu gafarar Allah, Annabi yana raye kenan, to da Allah Maɗaukakin sarki za su tarar da shi mai yawan karɓan tuba ne kuma mai rahama ne. Malamai suka ce wannan ayar ba ta nufin ka tafi kabarin Annabi ka roƙi Annabi ya roƙa maka Allah gafara, ballantana ka faɗi wata buƙata taka. Ayar tana magana ne a sa'ad da Annabi yake raye. Ina fata mun fahimta. Don haka ba wai sa'ad da Annabi ya rasu ba. Don wasu suna kuskuren fassara cewa ai a iya zuwa kabarin Annabi a roƙe shi buƙatu, ko a roƙi Annabi ya roƙi Allah ya biya wa wani buƙata. Ko shakka babu wannan ba daidai ba ne, shirka ne, kamar yadda muka wuto a baya. To wasu sun tafi akan haka ne saboda ya ba su damar yin kiyasin malamansu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce to tunda Annabi ana iya zuwa gurin kabarin shi, to ai shehi wani ma jikan manzon Allah ne, da haka shi ma a iya zuwa, a iya kama kafa da shi. Jama'a, wannan duka na daga cikin nau'i na shirka kamar yadda muka bayyana. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Nan za mu kwana, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi aya ta 65. Bayan mun karanta aya ta 65 ɗin, to sai mu waiwayi darussan da ke cikin waɗannan ayoyi, mu tattauna su, sannan sai mu cika alƙawalin da muka ɗauka a jiya na za mu yi bayani insha Allahu game da waɗanda suke munkirus sunna, in ba ku manta ba ko? Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.